Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Labarin tsanantar rashin lafiyar Tanimu Akawu.
Ya ce kaga bidiyo da yake ta yawo a social media akan Alhaji Tanimu Akawu? Na ce wallahi na gani. Ya ce to kai maza ka kira mu, dan uwanmu ne wadda duk abin da ya shafi shi yanzu ya shafe mu, kuma duk wani abu da ya shafi harkar asibitin ka, ya ce in faɗa maka ba shi da buƙatar duk abin da ake da buƙata a sanar da shi, a sanar da ni kai tsaye zan sanar da shi, a tabbatar da an zo an yi duk abin da ya dace. Ya ce yanzu kai da duk abin da kake da buƙata na asibiti namu ne. Tunda muka ce mu zo mu yi tafiya waje ɗaya don mu rufa kanmu asiri, to wannan shine rufin asiri. Mu zo in ɗan uwanmu bai da lafiya mu nuna bai shi da lafiya, mu ma mu ji a jikin mu ba mu da lafiya. To wallahi duka haka muka taso tun daga Kano, jikin mu duk ba daɗi saboda irin abubuwa da yake yawo a social media. To amma dai hakan cikin ikon Ubangiji da muka zo mun ji daɗi domin mun tarar da kai cikin alhamdulillah jiki yana kyau, wanda muna fata kuma insha Allah wannan ƙungiya ba za ta yi ruwa a gwiwa ba wajen ganin ta yi duk abin da ya dace domin ka dawo ka ci gaba da tafiya kamar yadda muka saba tafiya, insha Allah, insha Allah. Kuma Mr. President ya ce a sanar da kai, duk da zan faɗa da shi ciyaman na kwamitin lafiya na Triple R zai faɗa abubuwan da za a kuma a yi na gaba. Ina da shi zan ba shi dama shi ma ya tofa
Financial dai a taƙaice kowa ya san yacce muke, uba ne shi a masana'antar mu. So a matsayina na ciyaman na kiwon lafiya, na ciyaman kwamiti a Triple R, mun taho ƙarƙashin jagorancin ciyaman, sakatare, vice chairman, financial da dukkaninmu wa'annan da women leader da ragowar members ɗin mai Angels, muka taho tun daga Kano mu zo mu duba. Sai abu na ƙarshe da nake so na faɗa shi ne, kamar yadda president ya faɗa, ya ce mu jaddada maka, a matsayina na shugaban kiwon lafiya kwamiti na Triple R, gidanka ke, duk wani abu da ya shafi lafiyar ka, na karanta, na ga condition ɗin, na ga abubuwan, na ga medication da suka yi chart suka yi maka. To duk wani abu da ake da buƙata, Allah ya tafi duk magani ne da abin da kake da buƙata a gama rayuwar asibitin nan kamar yadda mai gida, in Allah ya yarda za mu ɗauki nauyi. Kuma haka a ƙarƙashin kwamiti na akwai miliyan 1 da muka bayar, aka zo aka ce mu baka da biyan magani da abubuwan da Allah ya ƙara.
Wadda za a saka kuɗin sai abin magana yanzu zan tura in Allah ya yarda. Insha Allah. Ya ce miliyan 1 dai a dan aji a ga abin da za a dan fara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To masu sauran barkamu da su kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan bidiyo. Yayin da wato Dauda Kahutu Rarara ya gayyaci ƙungiyar Kano take da tallafi da duk wani ɗan arewa. To wani ƙungiya dai ta ziyarci Tanimu Akawu bisa ga rashin lafiyar da ta ɗai tsamari a asibiti. Wanda a halin yanzu Dauda Kahutu Rarara ya bayyana kan cewa dukkanin abin da zai kasance a fannin samun lafiyarsa, fara daga cimar da za a yi a gidansa da biyan kuɗin asibiti da sauran dukkan kuɗin magunguna. Ya ce da Allah kar a sake maganar Tanimu Akawu ya biya, tare da kira shi, shine wanda zai ɗauki wannan nauyi. Sannan ya garzaya dukkanin wani ɗan Kano take da zuwa ofis ɗin, ma'ana cikin asibitin hospital ɗin, da su je su taya shi jaje, sannan kuma su zauna a yi jinyarsa tare da shi, domin an ce da ɗan Kano ɗan uwan ɗan Kano ne. Wannan batu dai gaskiya duk wanda ya kalli wannan mara lafiya, wato Tanimu Akawu, tsohon jarumin Kano wanda ya yi shura a fannin boss, wanda inda ka gan shi a fina-finansa na baya babu abin da yake fitowa in ba boss ba. Wato wannan dai jarumi ne fasihi wanda duniya ta shaida shi, wanda a halin yanzu kuma yana gadon asibiti na neman ɗauki wajen Allah. Sannan ya ƙara faɗi cewa ba abin da yake roƙon al'umma ga gare su face su ƙara masa masa afuwa bisa wanda ya saɓawa. Duk da dai a halin yanzu shi ma dai yana gaba, ma'ana gaba mutuwa ko rayuwa, duba duk wanda ya kalle sa ya san ya fita daga hayyacinsa, idan ba ma kai masa ƙwaƙwaran sani ba, ba lallai ka gane shi ba. To sai kuma ta gefe wasu daga cikin 'yan Kano, ko in ce wasu daga cikin mutane, ma'ana musamman 'yan comment section, yadda suke ta bayani kan cewar ai wannan ƙarshe shi yake zuwa wa dukkanin wani ɗan Kano. To dai abin da na Allah ne, kai kanka da baka Kano ɗin, in Allah ya to iso ka da kasancewa haka sai ka kasance, duba da idan a gidanku ko a gidanmu ko a gidan su wani, ka san wanda ba Kano yake ba, amma kuma haka jikinsa ya rame ya ƙarƙafe har Allah ya sa rai halinsa. Kaga wannan kan shi an ce iko a bar mu Allah. Sai kuma shi ma dai Ali Nuhu ya yi hoɓɓasa wajen ganin Ma'ana samun sauƙin wannan bawan Allah, wato Tanimu Akawu. To mai sauraro, me za ka yi cewa ga wannan rashin lafiya ta wannan bawan Allah wanda ba sani ba, duba da bayan Dauda Kahutu Rarara ya fito ya tura 'yan shi ne dalilin da yasa aka sani wato rashin lafiya ne ta ci ta ci, wanda har a yanzu ba ma ya iya magana. To mai sauraro, a yanzu dai inda ka saka dai batu ake a kan wannan rashin lafiya tasa. To Allah dai Ubangiji ya ba su lafiya. Sannan mai sauraro, ka manta kai subscribe a cikin wannan tasha ta albarka domin samun nishaɗantarwa da ilmantarwa da faɗakantarwa ta arewacin Najeriya. To mai sauraro, duka duka nan ƙarshe shirin na mai ƙarshe Alkhairi 24 tana alfahari da ku.